العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق وعلى هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu ci gaba da karatunmu na Bughyatul Mustafid sharhin Munyatul Murid. Na'am.
ومما يتعلق بهذه الكرامة ما أخبرني به بعض العلماء الأفاضل من أصحاب سيدنا رضي الله عنه.
Yake cewa yana cikin abin da yake ratayo da wannan karama shine abin da shashin malamai mafifita daga cikin sahabbansa suka bani labari.
أن بعض مشاهير علماء العصر وكان من الشرفاء العلويين الكرام.
Yake cewa shashin mashahure daga cikin malaman zamaninsa wanda ya kasance yana daga cikin sharifai alawiyawa.
قصد إلى سيدنا رضي الله عنه في أحد اليومين المذكورين زائرا.
Yake cewa ya nufi zuwa gurin Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a cikin ɗayan kwanakin nan guda biyu yana mai niyyar ziyara gare shi.
فدخل عليه.
Shi ya shiga wajensa.
فلما جلس بين يديه أمعن فيه النظر.
Yake cewa yayin da ya zauna a gabansa sai ya maka duba zuwa gare shi.
وقال: يا سيدنا، ما اسم هذا اليوم؟
Sai ya ce, ya shugabanmu, wannan wata rana ce.
فتح وجه سيدنا رضي الله عنه وعلى الوقار من شدة تعظيمه لآل بيت الأطهار.
Wannan rubuta. Yake nan sai fuskarsa wato sai ta saku kuma wata irin nutsuwa ta lulluɓe shi saboda tsananin girmamawarsa ga wanda suka shurafa'u, wanda aka ce wannan ya dangana ga gidan shugaba sallallahu alaihi wasallama, sharifi ne, to sai a ga kuma canji saboda ta'azimi gare shi.
وأجابه بديهة.
Ya ce sai ya amsa masa a barabe.
بأن قال له: الكلام في غير آل بيته صلى الله عليه وسلم.
Shine zance da ya masa a cikin wani ahal baiti sallallahu alaihi wasallama.
انظر ما يجلبه الإنصاف والتصديق والمحبة لأهل الله تعالى.
Ya ce to kai duba zuwa da abin da adalci yake janyo shi da kuma gazgatawa da kuma soyayya ga su ahalin lahi. Gashi sharifi ne amma bai duba irin nasabar da Allah ya masa ba, saboda gazgatawa, saboda adalci da kuma soyayya ga mutanen Allah, duk bai ga irin danganansa ba, wanda dama haka ake so mutum ya kasance. Yawwa, kar mutum ya dinga duban yana cewa salasun mubiqatun ana wa abi wajaddi. Abubuwa uku yawanci da yawa suna halakar da mutane. Mutum ya dinga alfahari ni dan wane ne, ko ni jikan wane ne, ko kuma ni wani ne. To in dai za ka yi alfahari da babanka, kai ma ka ƙoƙari ka irin aikin baban naka, ko shine abin da za ka yi sai ka burge. Don kuma kana cewa ni jikan kaza ne, ni jikan wane ne, mu jikokin wane ne, a'a, to ka yi aikin wanan mana, kai ma ya zamo a zo ana faɗar ka ba ko kai ma ya zamo ana jingina gare ka. Yawwa, ko kuma ni wane ne, ɗan wane ne. Ta Shehu ya ce wane ne aka ɓallo shi daga jikin mage, ko kuma wane ne aka ɓallo shi daga jikin bishiya? Babu, duk dai asali ɗaya ne, ko duk dai daga Adamu muke. Yawwa, to shine mafifici, shine wanda ya fi tsoron Allah. Ko da Allah ya baka na la shakka babu hukunta cewa danganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babu wani dangane da ya fi wannan. Wannan dangane ne wanda yake abin girmamawa, saboda danganan annaba a gurin Allah ma abin girmamawa ne. To balantana kuma a gurin mumine, wanda yake mumini kaga lalle ne gare shi ya zama ya girmama dangane na manzon Allah. To amma ko da mutum Allah ya yi cikin sharifi, to sai ya tawadu'u, ya kaskantar da kai, ya yi halin sharifan su na farkon, irin su Aliyu Zainal Abidina.
In ka duba irin ahwalinsu da tawadu'u da ƙasƙan da kai, an ce wata rana wani ya zo ya ga Sayyidina Hassan, sai ya gagga masa maganganu na ɓaci, maganganu marasa kyau. Ya yi haƙuri, ya masa shiru, sai da ya gama ya ce, to yanzu na tabbatar kai jikan annabi ne.
الله.
To kaga, to haka su sharifan suke. Yawwa, sai ka sami su da kuma hali irin na annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
فإن هذا الشريف لما أتى مع ما هو فيه من نخوة العلم والنسب
Cewa kaga wannan sharifi yayin da ya zo tare da abin da yake gurinsa na ƙwayar ilimi da dangane,
منصفا محبا ملتمسا للبركة،
mai adalci, masoyi kuma mai neman albarka.
لقي شهادة القطب له بصحة اتصال نسبه برسول الله صلى الله عليه وسلم.
To kaga sai ya zama ya rabauta da shaidar wannan ƙudubi gare shi ta danganan saduwarsa da annabi sallallahu alaihi wasallama. Kaga kaskan da kan da ya ma'amala, sai ya zama Shehu Tijjani ya masa shaida da cewa lalle wannan danganansa ingantacce ne. Na'am.
وقد نصوا على أن من شهد له عارف كبير بصحة
Ya ce malamai sun nassanta cewa duk wanda wani arifi wanda yake babba yi masa shaida da danganan da inganci danganansa,
فهو مقطوع له به.
to wannan abin yanke ne da shi kawai, babu shakku a cikin danganan nasa.
وفي صحة الاتصال بنسبه الشريف صلى الله عليه وسلم ما لا يقدر قدره من الفضل والفخار والجاه والشاهد.
Ya ce a cikin wato ingancin dangane kuma ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mutum a ce danganan sai ya sadu zuwa ga annabi, to wannan a cikinsa akwai abin da ba zai iyakantu ba na daraja daga fadala da alfahari da jahi wanda yake mai alfarma. Akwai girma a cikin wannan, a ce mutum danganansa ya dangani zuwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan ba ƙaramin girma ba ne. Na'am, alhamdulillah. Na'am.